A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ya al'ummar jihar Zamfara. Sunana Malam Shehu Ahmad Isa Bardan Gusau. Ina son na faɗakar da mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya baki ɗaya. Na ɗaya, a kan bidiyo da ke tafiya ko ina viral cikin yanar gizo na maganar Turji da maganar wasu mutane waɗanda suke ƙoƙarin su tada na zaune tsaye a kan harkar insecurity da harkar matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara, ko in ce a Najeriya ga baki ɗaya. To, alhamdulillah, wannan bidiyo da Turji ke yi yana magana a kan mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To, duk dai wani mutum dai mai hankali, wanda ya mai ilimi, wanda ya san abin da yake yi, bai zai tsaya ya saurari wannan maganar banza da Turji ke yi ba. Maganar sulhu, kowa ya san lokacin da aka nemi, Najeriya gaba ɗaya ta nemi a yi sulhu. Mai daraja ministan tsaro na yanzu, gwamna, tsohon gwamna na da, Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya iyayensa domin ya ga cewa an bar wannan ta'addanci, an daina kashe-kashe, mutane sun aje makamansu. A wannan lokacin kowa san irin makaman da ya yi ƙoƙarin ya ƙwato ga mutanen nan a ta hanyar sulhu da sauransu. Ashe abun nan na sulhu ba yiwuwa zai yi ba da sauransu. Ya iya ƙoƙarin shi, kowa ya sani. Kuma makaman nan ya yi handing over ga gwamnatin tarayya, kowa ya sani, akwai kuma shaida. To, wannan magana da wannan Turji yake yi ba magana ce ta banza. Magana ce wanda idan mutum ya shiga wani yanayi wanda in lokacinsa ya zo Allah zai kama, zai fara maganganu soki burutsu. Shi Turji da yake kashe mutane, ya ƙwace masu dukiya, ya ƙwace masu mata, ya ƙona mutane cikin bus, har shi ya isa ya buɗe baki yake magana, ya ce yana da maganar da zai yi na ɓatanci ga mai daraja ministan tsaro. Kowa ya sani, in dai mutum yana wa Allah, ya san abin da Dr. Bello Muhammad Matawalle ya yi game da sha'anin tsaro lokacin da yake gwamna. Babu irin ƙoƙarin da bai yi ba, ba irin kuɗin da bai kashe ba domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan matsala abu ne wanda ya fi ƙarfin mutum guda, ya fi ƙarfin gwamna, abu ne wanda yake syndicate ne. Wannan abun kuma a duk jihar Najeriya yake. Ai ba jihar Zamfara ɗaya ke da matsalar tsaro ba. Katsina akwai shi, Sokoto akwai shi, dukkan Borno akwai shi, ko ina gashi nan matsalar tsaron ake yi. Ba magana ma na gwamna kaɗai ba, don gwamna shi kaɗai ba zai iya ba. Gashi ma har gwamnatin tarayyar ma ita karan kanta fama take yi. So amma mutane su koma wasu tsiraru gehe suna ingije-ingije, suna ɓatanci. Kullum sati ɗaya, sati biyu, wata guda sai an ɗauko magana tsohon gwamna. Harkar tsaron nan, ko lokacin da mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Abubakar Yari, shi ma ko da ya hau ya tarar da wannan matsalar. Lokacin ina tare da shi, na san irin gwagwarmaya da muke, hatta da 'yan sanda da helicopter da ni ake zuwa wurin fatattakan mutanen nan. A Zurmi akwai lokacin da barayin nan suka mamaye 'yan sanda, rana guda aka kashe mana 'yan sanda 100, suka tara suka cinna masu wuta. A gabanmu aka yi a can Zurmi, wani tudun Mahanga, ba ban taɓa mantawa ba. Saboda haka nan babu wani wanda zai zo yau, inda mutum na ma Allah, ya ce wai zai zargi wai Dr. Bello Muhammad Matawalle cewa yana da hannu a ta'addanci, ko ko ya sa a yi, ko ko shi ne matsala. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ya masa adalci ba, kuma sai Allah ya isa masa, sai Allah ya isa masa. Saboda bawan Allah nan kullun cikin ƙoƙarin a ɓata mashi suna, cikin ƙoƙarin a tozarta shi, cikin ƙoƙari a ci mutuncin shi. To, ku fa sani fa, Allah yana nan. Inna Allah ma'a sabirin. Sannan kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Sannan muddin aka ci gaba da mai kuma Allah zai ci gaba da ɗaukaka shi. Saboda haka nan ina son jama'ar Zamfara ku tsaya. Idan mai faɗi mahaukaci ne, mai saurare ba mahaukaci ba ne. Ya kamata mu san mu yi ma kanmu fatan alheri. Bawan Allah nan yau kowa san ƙoƙarinsa akan harkar Tsaro, yau ya zama ministan tsaro, kullum cikin fatattakansu yake ta sama ta ƙasa. A kan haka an koma kuma yau ana bidiyo. Shi Turjin da ke magana ya ajiye makamansa, ya ba da makamansa, har yau ta'addancin ba yi yake yi ba. Sannan za a duk akwai a cikin Ƙur'ani ko cikin inda aka ce mutum ya kashe rai? Kana ɓarawo, kana kashe mutane, kana ɗauke mutane, har kai kake da lokacin yin bidiyo ka ce za ka faɗi maganganun banza akan shugabanni. Mu ba za mu bari ba, kuma duk wanda zai ma shugabanninmu.